'Yan uwana a Afirka, 'yan uwana a ƙasan ko Nigeria ko a ina, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa.
Shekau ya ce ku kuka koya mana, akwai bidiyon sa da yake faɗa, ku kuka koya mana kuma ba ku isa ku hana mu ba.
Bara'atu min ibadati ghairillah, ta waye wa bautan da ba Allah ake yi ba, shine ma'anar la ilaha illallah. Wa ita'il ahd, da kuma baiwa Allah alƙawari na rantsuwa, zan mutu a kanka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Na yarda in rasa matana, na yarda in rasa yaro na, na yarda in rasa gidana akan in bi ka ya Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zan bi abin da Allah yake da gaske. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ko kuka karantar da mu, wallahi na zo da kafin ku zan sa aji.
Da suka matsa musu akan he sun daina, sai suka harbe su. Su suka harbe su. Farko suka harba Jafar. Albani ya fito ya dinga lakca, ya yi series karatu mai tsawo, wa ya kashe Malam Jafar, ya yi series daban-daban. Ya zargi 'yan Shi'a, ya zargi ɓangaren 'yan Ƙadiriya, ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar, ya zargi kai, ya zargi ɓangarorin musulmai da yawa akan wa ya kashe Sheikh Jafar. Da ya matsa da bambami a kai, shi ma 'yan Boko Haram suka ce to saura kai, shi ma suka buɗe mai wuta. Amma fa har gobe da yawan wawaye daga cikin 'yan Izala ba su san 'yan Boko Haram ne suka kashe su ba, ba su sani ba. Kuma 'yan Boko Haram ɗin da kansu sun yi confessing. Akwai bidiyon su wanda Shekau ya fito yana kira ga mabiyan shi na Najeriya, ya ce duk inda kuka ga Isa Ali Pantami ku ƙaddamar masa, ya ce kamar yadda kuka ƙaddamar wa Jafar.
Wannan hiran ya ishe ka. Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami. ‘Yan uwana a Afirka, ‘yan uwana a ƙasan ko Nigeria ko a ina, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne, abinda aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa. Amma ba haka ba, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, ba inda ka kai, ɗan iska.
Kaga sun yi confessing, sun tabbatar da su suka kashe su. Sai an yi magana sai ku ce ai Jafar da Albani ba wanda ya fi su yaƙar Boko Haram. Oh, ba dama ai dole ba wanda zai kai su yaƙar su, tunda sun san idan har suka nuna tare suke da Boko Haram din, dole za asiri zai tonu, za a gane cewa daga karantarwa Wahabiyanci ake samun ta'addanci. Shi yasa suka dinga zama da su suna ƙoƙarin su hana su, wanda kuma su dalilin da yasa suka kau da su kenan. Ta ya za ka nuna min wannan abin jihadi ne, in aka yi za a samu ɗaukaka a wajen Allah, a samu aljanna, kuma in fito zan aiwatar, kuma ka zo kai bake bake ka ce ban isa ba?
Gashi ku ji ana mana bayani akan democracy, mu gane cewa fatawar a ina aka samo ta da farko. Mu dai almajirai ne.
Asalin kalmar democracy daga ina ta samo asali? Daga wajen wa? Daga wajen mutanen Greek, mutanen Yunan, tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kusan shekaru 300 tun wato a wannan lokaci wannan kalma daga can ta taso. Asalin kalmar demos ne da kuma kratos, wanda demos nufin mulki, kratos kuma yana nufin al'umma, al'umma ta mulki kanta da kanta. Sai aka shafa ta ta zanto democracy, al'umma ta mulki kanta da kanta, yani mulku sha'bi bi nafsihi, ash-sha'bi yamliku nafsahu bi nafsihi, jama'ar kasa su mulki kansu da kansu. Me suke nufi da jama'ar kasa su mulki kansu da kansu? Shine cewa a zo a yi ƙuri'a tsakanin malam wani da malam wani, ko tsakanin wani da wani, wanda mutane suka hukunci ya samu kashi mafi rinjaye cikin 100, to shine zai mulki kasa. To a wannan lokaci ya zanto mutane kenan suka zaɓi gwamnati su suke da kanta. To amma sai suke ba ta take yancin ɗan adam, wannan take ne human rights, da kuma cewa a tabbatar da freedom na ɗan adam, a tabbatar da kaza, a tabbatar da kaza, wannan duk take ne. Daidaita al'umma, ba bambanci tsakanin wani da wani, wannan duk take ne ake bata, don saboda idan ka kawo kayan.
Maka dole ka kaɗa masa ƙararrawa ko ba da inganci. Shi yasa idan ka je kauye sai ka samu mahaucin kauye ya yi tsire yana zuga shi, yana cewa yi gaba, wannan ba irin naku ba ne, naku sai gaba ya nuna, yana wa tsiren ka kirari saboda ka zo ka saya. Idan ka je ko ka ci ka ji duk kuɗi kuɗi a ciki, kuma kafin a gasa shi din kuɗin ya nuna, amma sai ba zai nuna maka cewa kuɗin ya nuna ba, ba kuma zai nuna kuɗi kuɗi a ciki ba. To haka demokaradiyya masu ita ai ba za su ce illa ce a ciki ba, sai su bayyana da taken da suke mata: yancin ɗan adam, tabbatar da rayuwa mai kyau, kaza da kaza. To wannan kuma duk damfara ce, domin na farko abin da aka gina kan mutane su mulki kansu da kansu, wannan aƙidar ita ce Qur'ani ke karo da ita.
In ma baka mutu ba a jihadi, za ka mutu a banza a gadon asibiti. Za ka mutu a gida bayan ka ci shinkafa da salad ka koshi, ka mutu ka yi amanta. Za ka mutu a iska in ma baka mutu dan Allah ba.
Ta ya za ka nuna min wannan abin jihadi ne, in aka yi za a samu ɗaukaka a wajen Allah, a samu aljanna, kuma in fito zan aiwatar, kuma ka zo kai bake bake ka ce ban isa ba? To ai kai ne makiyin Allah na farko, kai da ka hana in yi jihadi. Shi yasa suka kawo da su. Dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa: minhum takhrujul fitna wa ilaihim ta'ud. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga gare su fitina za ta fito kuma kansu za ta ƙare.